Kuma wallahi sun mana. Ana ganin cewa mai kwando mai kwando ba komai bace. A wancan lokaci mun yi takara da jam'iyyar da take da gwamnatin tarayya. Mai girma gwamna, tsakani na da wannan ɗan takararsu na sanata ƙuri'a 800. Ina tabbatar maka haka aka yi, kuma da yardar Allah yanzu ga mu mun zo. Dama sun baka ƙuri'a a 2019, kuma yanzu ga ni ga ka mun haɗu da yardar Allah. Jama'are, ina tabbatar maka kamar yadda aka faɗa a baya, in kaga mutanen Jama'are sun fito sun yi dandazo, ranka ya daɗe, suna yi kuma za su yi. Na tabbatar wallahi suna yi. Da yardar Allah PDP za ta kai ga nasara a ƙaramar hukumar Jama'are, kuma da ƙuri'u masu rinjaye cikin hukuncin Allah. Jama'ar ƙasar Jama'are, mu duba irin abubuwan alkhairi da mai girma gwamnan Bauchi shin faɗa mana a jihar nan, a ƙasar nan, musamman a jihar Bauchi kuma a ƙasar Jama'are. Yau ɗazu an ba da tarihi akan masarautu, wato hakimai da mai girma gwamna ya yi. Wannan daula daula ne a ƙarƙashin daular Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Ba ta da hakimai sai a zuwan mai girma gwamna a wannan karo. Allah ya yi gwamnoni uku sun shuɗe, wani ya gwada an yi, wani ya zo ya rushe. To amma yanzu sai Allah ya sa aka zo wanda ya assasa ginin na yanzu, sai ya yi shi akan tubalin da ba za a rushe ba, domin bai yi irin na wa'yancan ba, bai yi su wanda za su fi ƙarfin hankali ba, bai yi su wanda za su fi ƙarfin gwamnati ba. Kuma cikin hukuncin Allah, ƙaramar hukumar Jama'are ƙarƙashin masarautar mai martaba sarkin Jama'are an musu hakimai guda huɗu, wadda ga su nan daga Dogon Jeji zuwa Hanafari zuwa Gandimari zuwa kuma hakimin cikin gari Yarimari. Na tabbatar da cewa, ya mai girma gwamna, mutanen ƙasar Jama'are sun ji daɗin wannan abu, har da waɗanda suke jam'iyyun adawa ma sun yi na'am da wannan. Kuma a wannan karan ne, ya mai girma gwamna, a tarihin jihar Bauchi ko kuma a Najeriya ma, in mun faɗa a arewacin ta gaskiya ne, ba a taɓa yin wurin da sarki ya mutu Allah ya karɓi kayansa a cikin shekara guda aka naɗa sarki, a wannan shekarar aka ɗau sanda ta ɗaya ko ta mulki aka miƙa wa sarki ba. Haka ne? To kun san duk wannan abubuwa da gwamna ya yi ba akan soyayya yau mutanen Jama'are ya yi mana wannan. Muna godiya mai girma gwamna, kuma mutanen ƙasar Jama'are sun gode, domin ka nuna musu kai masoyinsu ne, baka jira ba balle a ce ana ganin za a karɓi sandar, za a ba da sandar, ba za a bayar ba. Allah ya yi an bashi, kuma mutanen Jama'are sun gode. Don haka mutanen ƙasar Jama'are, roƙon da zan mana, mu tsaya mu duba abin da yake akwai. Ƙani na jin buɗe ya yi magana ɗazu, yana cewa za mu sake zaɓen wannan tsintsiyar tsiyar. Muka ce ba za mu sake zaɓa ba. 2015 don Allah ba za mu so ba, ba za mu so ba. To mu muna roƙon su da za su mai da mu can su bar mu yanzu, su bar mu mu dawo. A wannan lokacin jam'iyyar PDP wallahi ta bar mulki, buhun shinkafa bai kai 8,000 ba. A lokacin mai litarsa naira 87 ne, yanzu lita 350 za ka sayi shi a nan gari. Haka ne? Taki lokacin gaba ɗaya bai kai 5,000 ba, 3,500. Yanzu taki, ya mai girma gwamna, ƙasar Jama'are ƙasar noma ne, suna da fadamu, gashi nan ana noma rani da damuna. Yanzu buhun taki naira 38,000, wani ma har 40. To ranka daɗe, idan don akai ake yi wa, ya kamata a ce mutanen ƙasar Jama'are da Najeriya gaba ɗaya, ko musamman jihar Bauchi wadda shine huruminmu, mun yi imani da Allah, jikinmu ya gaya mana, in ji Mahausawa da faɗa, jiki magayi. Za mu sake zaɓen waccan tsintsiyar tsiyar? Za mu sake zaɓen tsintsiyar tsiya? To da yardar Allah mai girma gwamna, mutanen ƙasar Jama'are da ma arewacin Bauchi da tsakiyar Bauchi da kudancin Bauchi, da yardar Allah ba za su zaɓi tsintsiyar tsiya ba a kowane mataki insha Allah. Bayan da haka, ina so in ji hankalinmu akan 'yan takarkarinmu. Kamar yadda wasu suka yi magana a baya, ai jam'iyyar PDP ta kawo mana nagartattun 'ya'ya tun daga kan ɗan takarar shugaban ƙasa, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, ya zuwa Ƙauran Bauchi, Jagaban Katagum, wadda kowa ya san cewa Ƙaura jajirtacce ne, Ƙaura talaka ne a gabansa, jihar Bauchi ne a gabansa. Shi yasa nake faɗin cewa duk wanda ya fito a jihar Bauchi akan kowace jam'iyya yake neman kujerar gwamna, na rantsa muku da Allah ba masoyinku ba ne, ba masoyinmu ba ne. Ko yana hasada ne ko kuma shi maƙiyin jihar Bauchi ne, maƙiyinku ne. In sun zo ma kamata a nan, wallahi tallahi ku kore su, dan ba dalilin da yasa za ku saurare su. Ya shimfiɗa ayyukan alheri, ya gina alheri, ga abubuwan da sun shekaru shekaru da dama ba a yi su ba. Wasu sun samu damar da tasa bata kai tasu ba, sun shekara 8 sun yi sun tafi, mi suka tsinana? Abin da suka tsinana bai kai ya kawo ba. Amma a cikin shekara 3 da rabi, ayyukan alkhairin da ya shimfiɗa mana jihar Bauchi.
Bauchi, wallahi tallahi ya kai mu sake zaɓen sa mu bashi dama a jihar Bauchi. So don haka mu duba wannan al'amari, mu zaɓe shi, mu rabu da wancan ɗan sama jannatin. Kar ku yarda da shi, domin shi ne ya fito a jam'iyyar adawa da ta fi girma. To shirme ce, shirme ce. Banda yawo da ya dinga yi a sararin samaniya shekara 40 yana aikin sojan sama, bai san ko ina ba, bai san ƙasar nan ta Jama'are ba. Ku tambaye shi idan an yi kudu ina ne yau, ka tambaye shi ina Jurara take, ko ka tambaye shi ina Hanafari take, ko ka tambaye shi ina Sabon Kafi take, wallahi bai sani ba. Don haka ku yi hankali, ku yi hatara. Ɗan ku ɗaya ma da yake aikin sojan sama da ya kai Air Vice Marshal, kun san me ya masa? Kun san me ya masa? Kun san dai kuna da Air Vice Marshal a garin nan? Akwai ɗan garin nan? Domin bai so ya ci gaba ba, ya kai irin wannan matsayin da ya kai. Baya da haka, akwai mutum ɗaya a ƙaramar hukumar Jama'are da ya ɗauke shi ya kai shi aikin sojan sama a shekara 40. To ko aikin sata kake kai shekara 40, ya kamata a ce ka koya wa wani. Haka ne? Haka ne? To gashi nan kun ga irin ayyukansa kenan. To don haka mi hatara, mi hankali da wallahi in muka kawo 'yan bani na iya ko wayan a kori kare ne a gindin ɗinya saboda a ci. Babu wani abu, suna neman mafaka ne, mafakar su samu abin da zai tsare musu mutunci, saboda sun san abin da suka yi, ta'annacin da suka yi a baya, ba sa so a zo a ce wani abu ya taso a musu tashin tashina. Ana neman wani abu ne na tsaro. So kar ku yarda da wannan, mu bar su haka vulnerable, in ji Bature da faɗa, ku bar su a tsirara, mu zauna mu da su, su yawo irin yadda muke, kamar yadda muke yi su yi. PDP, Najeriya, Najeriya, Bauchi fa, ban ji ba, ban ji ba, Bauchi ta Arewa, Bauchi ta Arewa, Itas Gadau Jama'are, Itas Gadau Jama'are, Jama'aren fa. To Allah Ubangiji ka ba mu nasara. Salamu alaikum. Ya mai girma gwamna, amun abuwa na dawo, akwai abin da ban sanar da kai ba, in kuma sanar da jama'ar da suke tare a nan. Jama'ar ƙasar Jama'are, kun san wani abin da zai baku mamaki? Wallahi tallahi akwai waɗanda a yau, shekaran jiya mun je da mai girma gwamna taro na matar shugaban ƙasa, in Allah ya yarda, Hajiya Titi Atiku Abubakar. Muka yi wani zama da su a Bauchi da daddare ƙarfe kusan 12 da wani abu na dare. Wallahi suka ce ta koya ya sai na yi magana a mai girma gwamna, suna so su bar waccan tafiyar tsiyar, kuma dukkan su mukami suke da shi a cikin campaign directorate ɗinsu. 'Yan kudancin Bauchi ne suka ce ba za su iya zama ba, suna nan da shugabanni ne da jama'ar su bila adadin. Suka ce kai ka gaya wa mai girma gwamna mu a ko ina yake, ai jihar Bauchi jihar Bauchi ne, ba sai ya dawo Bauchi yankin mu ba, za mu zo ya karɓe mu tun daga nan. Wallahi tsabar tsiya irin tasu, a jiya ɗaya daga cikinsu zuwa aka yi har gida, motar tsiya, motar siyasa wanda ake sa mata hoto. Mu nawa muka bayar? Mun ba da babura dubbai, an riga da mun faɗa zaɓe an yaƙe mu da su, haka ne? Mun ba da motoci wanda muka ba su sun yaƙe mu da su, haka ne? Mun zo mun ce wani ya dawo da shi, to har gida aka je, ranka ya daɗe, aka yi tsirara a wasu aka karɓi irin wannan, aka ce dan mun bayar ku tuƙa, mun ƙwace saboda an ga wasu a hoto. Mun zauna mun tattauna, sun ga ayyukan ka na alkhairi, sun ce wallahi mafita a jihar Bauchi PDP. Dan haka sun zo garin Jama'are nan muka same sun ce sai an karɓe su yau kafin su je duk jama'ar su na ƙasar kudancin Bauchi a karɓe su in Allah ya yarda. Don haka mai girma gwamna, idan shugaban jam'iyya ya hawo, da yardar Allah za mu kira su ya zo ya karɓe su a gaban ka da yardar Allah. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. To kun ga irin kamun da ake yi kenan. Waɗanda suke fita a sauran jam'iyyu suke shiga jam'iyyar PDP suna shiga da zuciya ne. Da zuciyarsu suke shiga saboda sun san abin da aka yi. Mai girma gwamna, a yanzu za mu gayyaci ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Right Honorable Auwal Jatau. Auwal Muhammad Jatau.
Kwano daga gwamna sai kai. Yawwa, Auwal Jatau kenan, mataimakin gwamna mai jiran gado in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya 'yan uwana mutanen Jama'are, Allah cikin ikonsa da rahamarsa ya kaddara yau mai girma gwamna, gwamna na, gwamnan Jama'are, gwamnan jihar Bauchi, kai har da makwabta, mun ziyarce ku domin mu gaishe ku. Lokacin da Allah ya sa muka tashi a ita yau, mai girma gwamna bayan ya karya da safe sai ya ce yau zan ziyarci garinmu, zan ziyarci garinmu na biyu. Na ce mai girma gwamna ina ne? Ya ce zan ziyarci Jama'are. Kun sani na sani, kamar yadda aka faɗa kafin na hau wannan mumbari, babu wani gwamna a tarihin Bauchi State da yawa mutanen Jama'are abin da mai girma gwamna Ƙauran Bauchi Jagaban Katagum yawa wannan masarauta. Jama'an Jama'are, akwai wanda ya taɓa muku abin da mai girma Ƙauran Bauchi ya muku? Wannan gwamnan shine kadai gwamna mai gina masarauta da mai gina masarautu. Jama'a, an yi haka? Jama'a, an yi haka? Wannan gwamnan da yake zaune, kun shaida na shaida, shi ne kadai yake gina masallaci da masallatai a jihar Bauchi. Jama'a, kun shaida? Jama'a, kun shaida? Wannan shi ne kadai gwamna da aka yi shi a jihar Bauchi wanda yake gina makarantu ya kuma gina 'yan makaranta. Bayan ya gina makarantun, yana ba wa 'yan makaranta scholarship. Ko yau ko gobe idan ka je ka cika fam, insha Allahu ta'ala ɗanka ko yarka ko ƙaninka za ta samu scholarship domin ta dinga ta rage raɗaɗin zaman makaranta. Jama'a, haka ne? Jama'a, haka ne? Wannan gwamnan shi ne da muka rako shi, gwamna kadai da ya tashi tsaye domin ginin hanyoyi na mutanen karkara. Ina mutanen Jurara? Ina mutanen Harabari? Ina mutanen Dogon Jeji? Shin jama'a kun shaida? Yau sai muka tashi hanyar nan muka biyo taran-taran, yana dubawa, yana duba girman kwalbati, yana auna kaurin hanya, yana bi daba-daba, yana assessment, yana ce mana insha Allahu ta'ala ana gama wannan hanyar, akwai ɗaya a gabar da gari, akwai ɗaya a sukurwan gari, akwai ɗaya a yamma gari. Ya ce insha Allahu ta'ala sai na tabbatar na gama wannan ƙasar da hanyoyi. Jama'a, mu zaɓi Ƙauran Bauchi, mu zaɓi mai ƙaunanku, mu zaɓi masu ƙaunar jihar Bauchi. Mun rako shi ya nemi alfarma ma shugaban ƙasar Najeriya, mai girma Atiku Abubakar. Ya mun rako mai girma gwamna ya nema masa alfarman ƙuri'anku. Jama'a, za ku zaɓe shi? Za ku zaɓe shi? Ya sake cewa mu faɗa muku, ya zo da ɗan takarar sanata Kacallan Katagum, wanda ku ne kuka zaɓe shi a lokacin da ya tura ya ce ai zaɓen share fage, kuka danƙa masa shi. Yau ya dawo muku da shi domin ya nema masa alfarma na ƙuri'unku ranar zaɓe. Mai girma gwamna yana cewa ku daure ku zaɓe shi a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, a ƙarƙashin jam'iyya mai alamar laima. Jama'a, za ku zaɓe shi? Jama'a, za ku zaɓe shi? Har wa yau ya sake cewa kamar yadda kuka zaɓa a zaɓen share fage, kuka tantance ɗanku, kuka kawo masa shi, bai san shi ba, ya karɓe shi, ya dawo muku da shi, yana ƙara neman alfarma akan ku zaɓe shi in Allah ya kai mu sati 3 masu zuwa. Jama'a, za ku zaɓe shi? Jama'a, za ku Shi har wa yau ga ɗan majalisar jiha wanda insha Allah ta'ala za su yi aiki da mai girma gwamna. Gwamna yana cewa kamar yadda kuka zaɓe shi na farko, ya dawo muku da shi, yana neman alfarma idan Allah ya kai mu ranar zaɓe, ku zaɓe shi a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ku zaɓe shi a ƙarƙashin jam'iyya mai alamar laima. Jama'a, PDP, PDP, power, power! Daga sama, daga sama, daga ƙasa. Allah ya ba mu nasara. Allah ya sa idan mun samu wannan nasaran, wannan nasara ya amfane mu duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin, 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 amin. A saurara, a saurara, a saurara da Allah. A saurara. Mai girma gwamna, a yanzu haka a yadda muke nan, don tabbatar da abin da Right Honorable Awal Muhammad Jatau ya ambata, musamman a ɓangaren education, ilimi, yanzu haka akwai ƙungiyar ɗalibai da suka zo domin su yi maka mubaya'a. Suna nan a nan, don dai lokaci ne watakila ba zai bar mu ba, amma in ka hawo sama za zo ƙasa don ka gansu. Ƙungiyar ɗalibai ne, inda abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, da ba za ma su yadda su nuna fuskokinsu da kansu ba. Ina kafasiya na Jama'are Local Government? Kafasiyan ƙaramar hukumar Jama'are, minti 2 ko 1 da rabi. Yawwa, a yi sauri, a yi sauri. Daga su. To yayi kafasiyan Jama'are. Yayi, yayi, yayi. Ina top 9? Ina top 9? A yi sauri, a yi sauri. Top 9, top 9 a sa mana.
Son har nan wayanda suke bayan nan ba su jin waƙoƙin da ake yi, saboda haka a bari a kunna a nan. Suleiman Dobul.
Yawa, to yayi, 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 yayi. Da mun ce yayi ba kashe ba, to za mu haɗu gobe. Yawa, aha, ko goba. Kamar yadda muka riga muka faɗi tun farko bisa umarnin manya, sauran mutane uku da ba su yi waƙa ba ko huɗu, gobe mu haɗu a Shira in Allah ya samu na cikin rayu.
Ai, mai busa, ka yi haƙuri, sai gwamna zai taso za ka busa. Ku yi haƙuri, in gwamna zai taso za ku busa. To rana wanda suke gaban gwamnan nan su ba da fili, kowa ya koma gefe ya zauna. Wanda suke gaban gwamna kuma masu ɗaukar hoto kuma yanzu sai duk a sauka, don ba da daɗewa ba gwamna zai hau. Masu ɗaukar hoto, ko ku koma waccan motar ko ku sauka. PDP! PDP! Najeriya! Najeriya! Bauchi ba! Bauchi ba! To yanzu mai jawabi na gaba shi ne kwamandan yaƙi kuma mataimakin shugaban kamfen ɗin nan gaba ɗaya, wato campaign council ko, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi. Santirakin Akuyam, cigarin ƙasar Harɗawa.
Kai ku sanya kiɗa 'yan waƙa ta kwamandan yaƙi na Bauchi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. أما بعد، mai girma gwamnan jihar Bauchi na yau, wanda insha Allah shine na gobe, Sauran 'yan uwana 'yan jam'iyyar PDP, 'yan takarkari da sauran magoya baya, assalamu alaikum. Ina Marawa? Ina Marawa? Ta yau ga magarinku. An faɗi abubuwan alheri da yawa da mai girma gwamna ya yi, wanda ba sai na sake faɗansu ba. Amma ni na tashi ne in ce muku mun kawo tallan 'yan takarkari guda biyar. Akwai ɗan takarar shugaban ƙasa, akwai ɗan takarar gwamna, akwai ɗan takarar sanata, akwai ɗan takarar majalisar tarayya, akwai kuma ɗan takarar majalisar jiha. Jama'a, ina so in gaya muku 'yan takarkarinmu na gari ne. Zan fara da shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Yanzu ƙasar nan 'yan takarkari mun kasu kashi uku. Inyamurai sun ɗauki nasu sun kawo Peter Obi. Yarbawa sun kawo Boda ɗan uwansu Tinubu. Ɗan Arewa an kawo Atiku. Ya wajaba a kanmu mutanen Jama'are, kar wani ya zo muku wata rufa-rufa ya ce muku wani kaza, a'a wai ai kaza, ai kama da wani batawa ne. Lokacin da suka zo 'yan tsintsiyar tsiya suka ɗauko hoton Buhari suka ce mana za a yi Buhari, mu muna kowa da hoton Buhari da hotonsa. Muka wayi gari kamar yadda Honorable ya faɗa, nawa ne kuɗin taliya yanzu? Nawa ne kuɗin shinkafa? Nawa ne kuɗin fetur? Buhari da ya zo yi sai ɗauko gurɓatattu a ƙarƙashinsa. Yanzu nan Bauchi ta Arewa kun san kuna da sanata? Kuna da sanata? Kuna da sanata? To jam'iyyar APC ta kawo muku wannan tsiyar. Kun san kuna ɗan majalisar tarayya? Kun san kuna ɗan majalisar tarayya? Baya muku komin, jam'iyyar APC ta kawo muku wannan tsiyar. Dama an ce mai sharo halin tsiya. To kun san kuna ɗan majalisar jiha? Eh? Kun san kuna da shi? Ita ma APC ta kawo muku shi. Kuna jin labarinsa ko ganinsa? To bari in za muku zancen gwamna. Gwamna Bala Muhammad gyare tsohon nama. Yaro in bai ci ba ubansa ya ci ko kakan ubansa ya ci. Haka ne? Ya zama gyare tsohon nama. Yaro in bai ci ba akwai wanda ya ci a gidansu. Bala Abdulkadir Muhammad ya mai da Jama'are ta zama emirate ta gaskiya. Shekara kusan 100 mutanen Jama'are suna neman hakimci. Allah bai yi ba sai a lokacinsa. Lokacinsa Allah ya yi aka ba da hakimai guda huɗu. Kamar yadda magabata suka faɗa, akwai a Gandumari, akwai a Dogon Jeji, akwai a Arafari, akwai a cikin gari. Waɗannan wanda ya ce muku zai ba ku riga, to ku dubi ta wuyansa. Bala Abdulkadir ɗan hakimi ne, shi sa ya mutunta ƙasar ku, ya mai da ku kamar kowane emirate. Yau in Katagum tana da hakimai, Jama'are tana da hakimai. In Misau tana da hakimai, Jama'are tana da hakimai. In Bauchi tana da hakimai, Jama'are tana da hakimai. Amma ku sani, a tutocin Ɗan Fodiyo guda uku, na ɗaya Katagum, ai Bauchi, na biyu Katagum, na uku Misau, na huɗu Jama'are ne. Amma ba a mata adalci an ba ta hakimi ba, duk da tana tutar Usman Ɗan Fodiyo fiye da shekara 250 da ta wuce suna da wannan matsayi. Amma don zalunci na shugabanni da suka shuɗe, don zalunci na mutane, ko hakimin ma ba a ba su ba. Babu hakimi, babu dagaci. Aka wayi gari mutum ya zo muku wannan a garinku. Don Allah masoyi ne ko maƙiyi? Masoyi ne ko maƙiyi? To albarkacin albarka, albarkacin wannan ƙaura da ya muku wani abun arziki a garinku, ya zo ya yi makaranta State University tana da campus a garin nan. Gwamnatin tarayya ta ce za ta yi College of Education, FCE. Gwamna Ƙaura ya ɗauki wannan ginin katafaren gini ya ba wa wannan makarantar da a buɗe ta, mutanen Jama'are su yi karatu. Masoyi ne ko maki? Marawa suna ina? Ya zama masoyi ko maki? To duk wanda ya ce muku yana son ku da safe, don Allah kar ku zuba masa ƙasa da rana. Waɗanda za su zo su muku ban baki, dillalai da za su kawo muku wani, su kawo muku wani ɗan Bauchi, su ce muku ɗan Giyaɗe ne. Don Allah, don Allah, in ya zo mutanen Jama'are, ku tambaye shi da Allah ya san mai dalan Jama'are. Ku tambaye shi ya san mai dalan Jama'are, ya san magajin gari, yau ya sani a Jama'are. Ko ya san sarki da ya rasu, ko ya taɓa zuwa wajensa. To shi ne zai zo ce muku ɗan Giyaɗe. Ko da ya rasu ya zo, ya zo. To da aka ba da sanda ba. To jama'a, a rayuwar ƙasar Hausa abu biyu ko uku kake sanin masoyi. Na ɗaya, in abin jaje ya same ka ya zo maka jaje, ya zama masoyinka. In abin murna ya same ka ya zo maka murna, ya zama masoyinka. Amma in ba ɗaya, to shi ma ba ɗaya. Kar ku ba matsiyaci ƙuri'a ko ɗaya, don ba masoyinku ba ne, ɗan Kamaru ne ya tafi garinsu. Wanda kuma ya ce ba ɗan Kamaru ba ne, ya je ya gaya mana ɗan ina ne. Su waɗannan gajeru, akwai wani mai kama da balbela, yana tallansa, yana cewa he ai mu 'yan garinmu ne. To mun yarda, ka tambaye shi ya gaya maka dattijo ƙwaya guda ɗaya a ƙasar Giyaɗe, tun daga Cinkani har zuwa Zabi, har zuwa Kurba, har zuwa Dugunde, duk gunda kuka sani ya gaya muku gari ɗaya, ko dattijo ko wani wanda ya taɓa zuwa masa ta'aziyya. Jama'a, jama'a Marawa, ka san mu Jama'are kashi biyu ne, akwai Marawa, akwai kuma mutanen gari. Wallahi ba a damfaran Bafulatani, Bafulatani ba za a damfare shi ba. Waɗannan APC kar ku yarda su zo su muku wani rufa-rufa, kar su kawo muku wata hajja. Wallahi za ku ga za su zo kamfen gari nan, ba za su zo ba sai da daddare. Kun san dalili? Hajjar su ɗanyen kaya ne, ba a tallansu da rana. Akwai 'yan sanda suna neman su, suna shigowa da daddare, za su zo su ce ai kaza kaza kaza. To makaryata ne, 'yan damfara ne. Masu tallan za, dillalan da suke tallan wannan hajjan, ku tambayi tarihinsu, su ma 'yan damfaran ne. Saboda haka mu zaɓi jam'iyyar PDP tun daga sama har ƙasa. PDP! PDP! Najeriya! Najeriya! Bauchi ba! To na ƙaura su ɗaga hannu. Bauchi ba! Ɗaya ƙaura! To, Bauchi ta Arewa! Bauchi ta Arewa! To, Jama'are Itas fa! Jama'are Itas! To, jama'a, gwamnan Bauchi zai taso. Jama'are gari fa! Jama'are gari fa! To muna godiya. Allah ba mu sa'a, Allah sa mu dace, Allah ya kai mu ranar zaɓe lafiya. PDP!
Dala, dala, a tsaya, a tsaya a yanda kuke. To dala a bi doka dala. Masu farauta, zan ba ku dama za ku yi kiɗa, amma sai gwamna ya hawo sama. Kun ji ko? Kar ku ce komi yanzu, akwai waƙar da za a sa yayin da zai taso. Sannan duk manyan baƙi da suke kan kujera, yayin da na kira gwamna na, na ce su rako shi nan ƙasa. Kada kowa ya zauna idan gwamna na ya taso. Idan kuma ba haka ban ce gwamna ya zauna, daga nan sai mota. Dan a yau dai Allah ne ya ga dama, ni zan kira shi ya tashi, ni zan ce ya zauna ya zauna.
Na ka taso ka hawo, kuma sa waƙan nan na A'i ba mungu ne ba.
Ya isa, ya isa, ya isa. PDP! PDP! Power! Nigeria! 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 Bauchi ba! Bauchi ba! To kafin ce komai, ina da mai gida ni ma nan. Shine kakakin majalisa na jihar Bauchi. Ɗan amana. Wanda ya kawo ƙudurori da zamantakewa mai kyau. Ya ce mun a matsayinsa na mai gidana yana so ya ce wani abu ɗaya ko biyu kafin yi magana. Kun yarda? Your Excellency.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma gwamnan Bauchi da dukkan sauran manya-manyan al'umma da muke tare da su a wannan fili, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. PDP! PDP! Power! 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 To alhamdulillah, ina godiya mai gidana da bani wannan dama in faɗi wani abu guda ɗaya ko biyu wanda tun da muka fara wannan zagaye ban ji al'umma ko ban ji masu magana suna faɗi ba. Wato dukka suna faɗin wane ne Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi. Kowa yana faɗin abin da ya sani a kansa, abin da ya shafi mulki, abin da ya shafi soyayyen al'umma. To akwai abu ɗaya da dukkan masu maganganun nan ba su faɗi ba, shine na nemi a bani wannan bututun magana don na faɗe shi guda ɗaya. Jama'ar jihar Bauchi, kun san lokacin da wannan gwamnati ta zo, Ta zo jihar Bauchi tana da 'yan majalisu guda takwas ne kacal. Haka ne? 'Yan majalisu guda nawa? Guda takwas kacal take da su. Har da ni mai magana da ina ɓangaren adawa ne. To amma saboda salon mulki na adalci, saboda salon mulki na san al'umma, saboda salon mulki na tafiya da kowa da kowa, a yau a majalisar dokoki ta jihar Bauchi, PDP tana da 'yan majalisu guda ɗai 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 har 15. PDP na da 'yan majalisu guda nawa? Guda 15. 'Yan adawa da ƙwaya ɗaya suka fi mu, kuma na yi imani da Allah kafin mu ga wannan gwamnati sai jam'iyyar PDP ta zo mai rinjaye a jihar Bauchi. Wannan ba dan komai ba sai dan saboda irin salo na mulki, salo na al'umma, salo na jawo kowa da kowa a zo a tafi tare, shi ya jawo muka samu wannan nasara majalisar dokoki ta jihar Bauchi. Ranka ya daɗe, muna godiya, Allah Ubangiji ba mu sa'a.
PDP! Power! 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma kakakin majalisar jihar Bauchi kuma shugaban kakakunan majalisu na Najeriya gabaki ɗaya, mai girma kwamandan yaƙi shugaban jam'iyya Alhaji Hamda Koshe Akuyam, mai girma abokin takara na Right Honorable Muhammad Auwal Jatau, mai girma Director General na zaɓe na 2023 na PDP Alhaji Faruk Mustapha, mai girma sanata kuma Kacallan Katagum insha Allah, mai girma ɗan majalisar tarayya insha Allah, da Allah gaura ya yi da'a kyau da shi lada. Masu girma shugabanni da suke nan na PDP, musamman ma mai masaukinmu shugaban ƙaramar hukuma Mosha Alheri, mai girma shugaban PDP na ƙaramar hukuma, sauran shugabanni, 'yan uwana, abokaina da al'umman Jama'are, ina muku gaisuwa na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To idan aka ce Jama'are, to an ce jama'a, ko ba haka ba ne? To a gaskiya a madadin kaina da shugaban ƙasa in Allah ya yarda Atiku Abubakar da duk 'yan majalisu da sanata, babu abin da za mu ce wa Allah subhanahu wa ta'ala da al'umman Jama'are sai dai mu ce alhamdulillahi, masha Allahu, tabarakallah, saboda kun nuna mana soyayya. Tun muna zagayawa kowane sako, ga ƙura, ga sanyi, mutane sun fito sun yi dandazo suna karɓan mu. Wannan nauyin mulki da kuke ɗora mana ya fi nauyin dutsen Uhud, saboda jama'a da an daɗe ana cutanku, an daɗe ana sa ku a gefe, ga ku a daular Usmaniya, watakila don ku kawunina ne Fulani, kuna da fulako, kuna da tausayi da haƙuri. Amma a gaskiya lokaci ya yi da kuma za a ba ku wuri yadda ake ba wa duk wani ɗan Bauchi. Shi yasa kuka ji ana maganan ƙirƙiro masarautu, hakimai da masu gunduma, don su ne matakai ko madafan mulki a yadda muka sani a daular Usmaniya, kuma ba ku da su, kuma ko hanyoyin ma ba ku da su. Hanyar nan da aka fara muka zo muka ce a ci gaba, ba a ci gaba ba. Duk inda ka za ka je a Jama'are, banda hanyar da ta tsaga ku na gwamnati, ba wanda ake muku.
Kuma Allah ya soka mana soyayyanku, kuma Allah ya san ku kuna da haƙuri da biyayya. To muna muku albishir. Allah ne ya ce inna Allah ma'a sabirin. Abinda kuma ya sa wannan ya faru, akwai sabubba. Ba ku da wakilai, ba ku da wakilai a majalisan dattabai, ba ku da wakilai a majalisan ƙasa na Najeriya, ba ku da wakilai a majalisa na jiha, kowa kansa yake yi. Yanzu kuma gashi Allah ya kawo wani lokaci da ya ga dama ya kawo kacalla, kacallan alheri. Za ku zaɓe shi? Za ku zaɓe shi? To ni na san shi, mun yi amana da shi, ba zai tafi ya ƙi ɗaukan waya ba, ba zai tafi ku dinga shigiya a gidan rediyo ba. Yanzu ma ya fara a fadan Galtimari, har ya fara gyara. Saboda haka shi ba bara gurbi ba ne. Sai sun gudu, sun gudun alheri. Wannan bawan Allah, to ku saurara. Wayansu abubuwan da ake nema ba masarauta irin Jama'are wanda ba sai ka sai da ita ba. Akwai babban jigo da suka yi wanda alherinsa ya taɓa ko'ina. An ce ni gyare tsohon nama. To shi hantsi leƙa gidan kowa ne a da. Shi ne Abdulkadir Ahmed, ko ba haka ba ne? Wanda ya gwamnan Central Bank. Wataƙila da ba dun shi ba ma da ba ku da hanyoyi a garin Jama'are. Komai shi ya yi a Jama'are. To ina tabbatar muku daga ganin takon siyasan wannan saurayi kyakkyawa a dire mai ƙarfi. A saurara, wannan ba soto ba ne, ƙosai ne. Wannan bawan Allah, yadda kuka gan shi a dire, zai nemo muku hakkinku. Don ni na yi majalisa, na kawo asibitoci, na kawo hanyoyi. Wannan hanyar ma da wayannan 'yan majalisun biyu ba sai Ƙaura ya yi ba. Balle kuma ce da shugaban ƙasa Atiku. Kun taɓa ganin hannu ɗaya na jinka? To wataƙila don ni ma Ƙaura ne nake jinka da hannu ɗaya. Saboda haka ku bani abokan aiki, abokan da za su taya ni jinka, jinka na alheri, mu lulluɓe Jama'are, mu lulluɓe jihar Bauchi da ayyuka da alheri wanda za su fito daga gwamnatin tarayya, daga ofishin shugaban ƙasa, daga ofishin sanata, sanata ba cigari ba, ba mai gudu ba, da kuma ɗan majalisar tarayya. Yanzu akwai wani ɗan majalisar tarayya ƙwaya ɗaya, ɗan APC ne, sanda na dage na dawo da shi PDP. Ana kiransa Mansur Manu Soro, bawan Allah. Ya yi asibitoci, ya yi kasuwanni, ya taɓa gidajen sarakuna, ya saya musu motoci, ya taɓa matasa. To ina jin kamar wannan yana kama da shi, in Allah ya yarda. Kuma abin daɗi shine akwai wanda da ya yi, ana ce masa comrade. Kuna son sa? To an gwada shi da, yanzu kuma duk rauninsa mun ajiye shi, ya mana alkawari cewa ba zai gudu ya tafi Bauchi ba. Insha Allah baba baba ne. Wannan shine baba na baba. Comrade baba na baba, wanda zai muku aiki ba irin yanzu ba. Ɗan majalisan ku sai dai yana neman wataƙila ya tafi ƙasar waje ko ya nemi scholarship wa ɗan uwansa, shine zai zo wajen gwamna.
To wannan ba irinsa ba ne. In Allah ya yarda, za mu yi alkawari guda ɗaya, kuma su ma na sa su sun ɗauki amana. Kun ga abin da na shekara 3.5, ko ba haka ba ne? To idan ba za su yi ba, zan dawo in gaya muku. Kacalla, ina kake? Za ka ɗauki amana? Za ka yi aiki?
Za mu yi aiki bisa amana.
Za mu yi aiki tare ba tare da kwaramniya ba?
In Allah ya yarda na maka.
Ina jin gudun alheri. Ka yadda za mu haɗa kai mai aiki wa jama'an Jama'are, mu musu titi a tsakiyar gari da kasuwa da gina matasa?
Mun yi alkawari za mu yi wannan, Your Excellency.
Na kuma kai ma ka yi alkawari?
Na yi alkawari, Your Excellency.
To kun ji, ni abin da na ɗauka kenan a baya, na yi alkawari zan ci gaba da aikin hanyoyin da na gada ko da yake ba ni na ba da su ba. Na yi alkawari wa babana cewa zan masa abin da ya gagara shekara 150. Na yi alkawari zan yi hanyar cikin gari. Kuma har yanzu akwai alkawarin, amma lokaci ya ƙare mu. Kafin ka kifta da kobo, shekara hudun ta yi, kuma dambun ya bushe ƙarau, baya jin mai, saboda hannu ɗaya ne. To amma insha Allah mun yi alkawari za mu yi aikin mutanen Jama'are. Wannan soyayya da kuka nuna mana ba zai tafi a banza ba. Babu ƙarya, ba yaudara, babu son kai. Shi yasa muka zagaya muka tattauna da masu ƙasan wanda Allah ya mallaka musu mulki na dindindin, sarakuna da dagatai da jauratai. Haka kuma muka tattauna da malamai wanda suka san Allah, wanda suke tsoronsa. Muka ce ku gwada mana, ku gaya mana in muna da tabo, ku gaya mana abin da Allah ya ce da annabinsa. Saboda duk maganan da ake yi na masallatai da muke yi, ba mu muke yi ba, Allah yake yi, ku ne kuke yi. Don ba da kuɗi na nake yi ba, Allah ya sani, kuma ba don siyasa nake yi ba. Allah Ubangijin talikai ya sani. Ina muku addu'a, duk masallatai da muke yi a ƙasar Bauchi, Allah ya bani ladan, kuma Allah ya baku. Saboda kuɗaɗen ku muke yi, ba da kuɗin ubanmu ba, kuɗin ku ne. Kar wani shege ya zo ya yaudare ku. Idan mutum ya gina famfo.